Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan fili namu, inda za mu saurari kashi na huɗu daga cikin littafin Farida ko Hafsat, wanda Mubarak Ismail Maza ya wallafa. A yi sauraro lafiya.
Danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen SAS Novels Audio da zarar mun ɗora.
Hafsat ta taho jikinta a sanyaye, ta iso gida misalin ƙarfe 10:30 na dare, bata saurari kowa ba, ɗaki ta shiga ta kwanta. Washe gari Sadiq ya tashi da matsanancin ciwon kai sakamakon buguwar da ya yi a kansa. Tashi ya yi ya nufi kemis ɗin abokinsa domin ya siyo magani. Isassa kemis ɗin ke da wuya ya sanar da abokinsa mai suna Umar abin da ke damunsa. Umar ya tambaye shi me ya faru da shi a kai, gashi har ya ga an naɗa masa bandeji. Sadiq ya ce shi gaskiya bai da sani akan abin da ya faru, shi dai ya farka ya gan shi a gadon asibiti. Umar ya ce, to asibitin ba su rubuto maka magunguna ba? Sadiq ya ce, kai dai bari kawai, ai ba sallama ta aka yi ba, gudowa na yi. Umar ya ɗan yi murmushi sannan ya ce, gaskiya abokina ka yi kuskure, kuma shawarar da zan baka ita ce ka gaggauta komawa zuwa asibitin domin likita ya ci gaba da duba ka, saboda matsala a kai ba ƙaramin abu ba ne. Shiru Sadiq ya yi yana tunani, to wai ma idan ya koma asibitin wa zai biya masa duk kuɗaɗen da za a duba shi yanzu? Shiru ya yi ya ɗago ya kalli Umar sannan ya ce, na ji, amma yanzu ka bani maganin da zan sha ya rage min ciwon kan da nake ji kafin in koma asibitin. Suna cikin wannan zancen ne sai ga Farida ta zo wucewa, kamar za ta tsaya sai ta ce wa Sadiq, an tashi lafiya? Cikin jin kunya ya amsa, sannan ta ce wa Umar, an jima zan kawo maka in karɓa, sannan ta kada kai ta wuce. Sadiq ya bi ta da kallo tare da tambayar Umar, me kuma za ta kawo maka sannan me za ta karɓa? Umar ya ce, to kai malam ina ruwanka da bincike haka? Sadiq ya ce, daga tambaya? To ba wani abu ba ne, kuɗi ne za ta kawo min ta karɓi wayarta. Jiya ne ta amshi magani ba ta da kuɗi sai ta bar min wayar. Jim Sadiq ya yi bai ce komai ba, yana mamakin irin ɗawainiyar da Farida take yi da mahaifiyarsa, domin ya san ko shakka babu ba wani magani ba ne face wanda ta kai wa mahaifiyarsa. Sadiq ya ce, Umar, don Allah ko za ka iya faɗa min nawa ne kuɗin maganin? Umar ya ce, ₦860, ko za ka biya mata? Sadiq ya ce, mu bar wannan maganar, kai dai yanzu ba ni magani na kawai in wuce. Bayan ya karɓi maganin ne bai tsaya ko ina ba sai gida. A can ɗayan ɓangaren kuwa Hafsat ce zaune a falo ga kayan breakfast a gabanta, tana ta faman danne-dannen waya. Muryar Dad ta ji yana cewa, Dota, har yanzu baki breakfast ba? Ta ce, zan yi. Ya sake cewa, yau ba makaranta ne ko kun yi hutu? Cikin shagwaba take cewa, haba Dad, ai ba ma shiga da wuri ne saboda yanzu test muke yi, kuma sati mai zuwa za mu fara exam. Alhaji ya ce ba laifi, ya sa kai ya fita. Bayan Hafsat ta gama shiryawa sai ta ɗauki jakarta da makullin motarta za ta fita kenan, sai Hajiya da ke kicin ta ce, Hafsat, idan kun tashi karki manta ki biya gidan Hajiya Binto ki ce ta baki saƙon na aiko ki. Ta ce, to momi zan je. A ɗayan ɓangaren kuwa Sadiq ne kwance akan wata tsohuwar katifarsa, ga kofin koko a kusa da shi. Kwance yake amma yana ta faman tunanin Farida a cikin zuciya, yana tambayar kansa cewa to wai me yasa Farida take masa duk wannan kyautatawar da kuma ɗawainiya da take yi da mahaifiyarsa? Wata sanyayyar murya ta shiga cikin dodon kunnensa tare da fitar da amo mai bayyana ma'anar sallama. Bai san sa'ad da ya amsa da wa alaikum salam ba, sannan ya ɗago domin ya ga wace ce ke sallama.
Ku danna like, kana ku taya mu tura wannan bidiyo zuwa wasu dandali kamar su Facebook, WhatsApp, Twitter and then Instagram.
Domin bayyana jin daɗinku game da shirye-shiryen SAS Novels Audio. Mun gode.
Domin yabo ko ƙorafi, za ku iya kiran wannan marubuci mai suna Mubarak Ismail Maza akan wannan lamba: 08144209023. Sai kun zo.